أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraronmu da kallonmu ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗewa ta cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa. Shirin da yake tattaunawa akan halaye da ɗabi'u wanda ya kamata musulmi ya runguma. To muna nan dai cikin al'ulfatu har yanzu, wanda mun faro magana ko karanto maganan babban malami a Almawardi yayi, inda yake bayyana wasu abubuwa guda huɗu wanda su ne manyan sabubba na ainihin al'ulfa, a inda ya ce wato ciki akwai addini, akwai nasaba, akwai surkunta, wanda mun tattauna akan maganan a afuwan abubuwa guda biyar ne, wanda mun tattauna akan maganan addini a matsayin shi ne na farko daga cikin sabubban samar da al'ulfa, inda ya nuna mana in an yi tarayya da juna, an samu daidaito a cikin addini, ya zama addini guda ake bi, to an samu hanya ta farko ta haɗin kai. To hanya ta biyu yanzu insha Allahu ita za mu tashi a kai, ya ce wa amman nasabu wa huwa thani, amma nasaba ita ce ta biyu min asbabil ulfa, daga cikin sabubba na al'ulfatu. Yace fali anna ta'atufal arhami hamiyatul qarabati yab'athani ala tanasuri wal ulfa wa yamna'ani min at-takhadhuli wal furqa. Yace domin tausayi irin na zumunci da kuma hamiya irin ta dangi ta kusanci suna tayar da mutane bisa taimakon juna da kuma haɗuwar zukata da kusantan juna, sannan kuma suna hani daga taɓar da juna da rarrabuwa. A anafatan min isti'la'il aba'idi alal aqaribi, domin kaucewa da gujewa wa'yansu wanda suke manisanta daga dangi Su zo su mamaye danginsu, ainihin abinan haura kansu, su fi ƙarfinsu. Wa tawaqqiyan min tasalluɗil ghuraba'il ajanib, kuma ana yin haka ne domin kaucewa mamayar baƙi na gefe ga wannan ainihin abinan family guda ɗaya. Shi yasa ake ruwaitowa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Innar rahima idza tamasakat ta'atafat." Zumunta idan ta rungumi juna, to takan tausaya ma juna. Ma'ana, wa'yanda suke ma'abota zumunci, ‘yan uwan juna, idan har sun samu haɗin kai, sun samu dunƙulewa, sun riƙi juna, kowa ya dafa ma ɗan uwansa, to wannan yasa akan samu ta'atufi a tsakaninsu, akan samu tausaya ma juna. Allah ta'ala yi mana muwafaƙa. Sai surkunta ya ce: wa ammal musahara wa hiya salisu min asbabil ulfa. Sarkunta ita ce ta uku daga cikin sabubban wato al'ulfatu, haɗewa. Sai ce fali'annaha istihdathul muwasala, domin shi wani zumunci ne wanda aka ƙirƙire shi, da can babu zumunci tsakani, amma sakamakon auratayya da ya shiga tsakani, to sai ya zama shi ma ya zama wani zumunci wanda yake ƙagegge, wa namazij munasaba, da kuma shuɗanyuwa da juna munasiba, wanda yake ainihin wato munasaba da juna, sadaran an ragbatin wa ikhtiyarin, ma faro daga ainihin abinan kan arragba, kwaɗayi, da kuma zaɓi. Wan'aqada ala khairin wa isarin, kuma wannan ababai guda biyu, ragba da kuma ainihin abinan wato ikhtiyar, suna ƙulla ainihin abinan alheri, har ma su haifar da wani ya fifita ɗan uwansa kan abin da yake da buƙatuwa zuwa gare shi. Fajtama'a fiha asbabul ulfati wa mawaddatil musahara, kuma sabuba na ulfa da ƙauna irin na sarkuntaka sun tattaru a cikin wa'innan ababai guda biyu. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke nuna kaɗaitakansa da yalwan ƙudurarsa da iliminsa da kuma kasancewansa shi kaɗai ne Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku matayenku daga kawunanku. Na farko ya sanya su jinsinku ne mutane, da ya ga dama sai ya sanya muku matan daga wani jinsin da ba ku ba, ko jinsin zakuna, ko jakuna, ko dawakai, ko raƙuma, ko karnuka, ko wasu dai daga cikin wasu halittun da ba mutane ba, wanda inda haka ne da rayuwan ba za ta yi daɗi ba. Na biyu kuma, ita mace asalinta daga jikin namiji aka samar da ita, kamar yanda ake cewa Allah ya samar da matar Annabi Adamu Hauwa daga jikinsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ita mace an halicce ta ne daga haƙarƙari na namiji wanda yake a karkace. To me yasa Allah ya halitta muku wa'innan matan? Sai ya ce litaskunu ilaiha, don ku natsu da su, ku samu sukuni da su. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, kuma ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku da juna. Kaga da can ba danginka ba ne ba ita matar, watakila wata ƙabila ce can ka ɗauko wanda ba ku da alaƙa ta nasaba tsakaninku, amma kuma wannan auren da ya gudana tsakaninku zai zama dangantaka tsakaninka da ita, tsakaninka da danginta duka, haka ita ma danginka sun zama danginta.
Iyayenka sun zama iyayenta kamar yadda iyayenta suka zama iyayenka, yayunta sun zama yayyanka, sannan ita ma yayyanka sun zama yayunta, ƙannenka sun zama ƙannenta kamar da nata suka zama ƙanne gare ka. Baffaninta sun zama baffaninka ne, kawunanta haka, kamar yadda kai ma naka sun zama nata. Saboda haka an shakuɗu yanzu dalilin auratayya da surkunta, an zama abu guda. Yace ya'ani bil mawaddati al mahabba, abin da yake nufi da al mawadda a cikin ayan da ya ce wa ja'ala bainakum mawadda, wato yana nufin al mahabba, soyayya. Allah ya sanya soyayya tsakanin mutum da matarsa, tana son shi, yana santa. Wa birrahmati alhunuwu wa shafaqa, abin da yake nufi da rahama da ya ce mawaddatan wa rahama, to ana nufin tausayi da jin kai. Wa huma, wanda wa'annan ababai guda biyu, min aukadi asbabil ulfa, suna daga cikin mafi ƙarfin sabubba na al'ulfa, haɗewa. Allah ta'ala ya samu dace. Sai magana ta huɗu, sababi na huɗu shine almu'akhatu bil mawadda, yan uwantaka ta hanyar soyayya. Wa hiya rabi' min asbabil ulfa, wanda ita ce ta huɗu daga cikin sabubban al'ulfatu. Yace li'annaha tuksibu bisadiqil maili wa ikhlasan wa musafatan, wa yuhdisu bi khulusil musafati wafa'an wa muhamatan. Shi kuma ɗan uwantaka da soyayya yana ainihin wato samar da gaskiyar karkata zuwa ga juna cikin ikhlasi da tacewan zukata, sannan yana haifar da wato tsantsan almusafat, wato tacewan ƙauna, wafa'an, wajen cikawa, cika alkawari, wa muhamatan, da kuma ba da kariya. Idan kana son mutum, ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwanka na soyayya, to za ka ainihin bayar da duk abin da kake iyawa wajen ba shi kariya, sannan kuma duk wani abu na mugunta za ka cire shi a zuciyanka game da shi, ba za ka masa shi ba, duk da cewa ba ku haɗa dangi da shi ba, amma wannan ƙauna da ke shiga tsakaninku ta ‘yan uwantaka, to ta sa yanzu kun zama ɗaya. Da haka abin da kawai malamin yake nufi shine mu yi ƙoƙari mu musulmai mu dinga ƙulla ‘yan uwantaka tsakaninmu da junanmu, ko da asali mu ba dangin juna ba ne ba, ba ‘yan uwa ne na nasaba ba, to mu yi ƙoƙari mu samar da ‘yan uwantaka a tsakaninmu. Wannan ne ya sa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina tare da sahabbai waɗanda suke muhajirai, wanda suka yi hijira daga Makka suka zo Madina da ma sauran garuruwa, suka zo suka iske al'ansaru, mutanen Madina, sai manzon Allah ya dinga haɗa ‘yan uwantaka tsakanin muhajiruna da al'ansar. Sai ya ɗauki ɗan gudun hijira ya miƙa shi a hannun wani mutumin Madina, ya ce wannan ɗan uwanka ne, za ka gaje shi, zai gaje ka. Duka dai annabi ya yi wannan ne domin ya samar da shakuɗuwa da juna, ya samar da haɗewa da juna, ya samar da soyayya da haɗewan zukata da haɗin kai tsakanin ‘yan uwa musulmai, domin a yi ƙarfi a tinkari ƙalubalen kafa daula da ake son kafawa. Shi ne ya ce walidhalika akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina ashabihi litazida ulfatuhum. Saboda haka ne manzon Allah ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin sahabbansa muhajirai da Ansarawa, domin wato al'ulfatu a tsakaninsu ya ƙaru, wa yaqwa tadafuruhum wa tanasuruhum, kuma mara ma juna Da taimakon juna su ƙara ƙarfi a tsakaninsu. Saboda haka babu laifi, ba mu da dangin iya, ba mu da na baba, amma mu ƙulla ‘yan uwantaka tsakaninmu da juna. Tunda yanzu an shafe ainihin gado da ‘yan uwantaka wanda ba ta nasaba ba, to amma dai wannan ba zai hana sauran abubuwa da ake samu tsakanin ‘yan uwa na jini ya gudana tsakaninmu, mu ƙulla ‘yan uwantaka akan wannan abubuwan da Musulunci bai haramta su ba a tsakaninmu da juna. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Sai ce wa ammal birru, amma shi kuma alheri, wa huwa alkhamisu, wanda shine na biyar daga cikin asbabul ulfa, an ce a haɓaka shi ne fali annahu yuwassilu ilal qulubi altafan, domin yana haifar da ko yana isar da tausayi, tausaya ma juna a cikin zukata, wa yusanniha almuhabbatu wa itafan, sannan yana kuma ƙara ainihin wato biyunta ƙauna da tausayawa a haka. Walidhalika nadaba Allahu ta'ala ila ta'awuni bihi, da haka Allah ya kwaɗaitar da mu cewa mu taimaki junanmu akan attaqwa, akan albirru. Wa qaranahu bittaqwa, ya haɗa shi albirru ɗin da taqwa. Fa qala, ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya ce wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya, ku taimaki juna, alal birri, akan aikin alheri, wattaqwa, da kuma taqwa. Wala ta'awanu, kar ku yi taimakon juna, alal ismi, kan saba wa Allah, wal udwan, da ƙetare haddi na shari'a. So da haka amma albirru abu ne da ya kamata a taimaki juna wajen bunƙasa shi. Li'anna fi taqwa ridallahi ta'ala wa fil birri ridan nasi, wa man jama'a baina ridallahi ta'ala wa ridan nasi faqad tammat sa'adatuhu wa ammat ni'matuhu. Yace domin ita taƙawa cikinta akwai samun yardan Allah, shi kuma alheri a cikinsa akwai samun yardan mutane. Taƙawa shi ita ce bin umarnin Allah da nisantansa, tana jawo Allah ya yarda da mutum. Shi kuma yin alheri wa mutane yana jawo wa mutum mutanen su yarda da shi, yana jawo masa yardan mutane. To wanda ya haɗa su duka biyun, to shine ya ce to lallai wato ainihin abinan sa'adansa, jin daɗin rayuwansa ya tabbata, ya cika, sannan kuma ni'imansa ta game komi da komi, ta zama gamammiya. Allah Ta'ala yi mana muwafaka. Wannan shine ƙarishin maganganu na Almawardi, Allah ya ji kansa da rahama. Ya faɗi wa'innan maganganun ne a cikin littafinsa Adabud Duniya Waddin, wanda littafi ne mai muhimmanci. Allah ya sa mu dace. Sai matashiyarmu ta gaba, al'ulfatu fi wahati shi'iri, ba al'ulfa a fagen waƙa. Masu waƙe-waƙe na Larabci sun waƙe al'ulfa don nuna muhimmancinta. Abu sai in yana da muhimmanci, yana da ƙima, yana da daraja ake saka shi a waƙe. To lallai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma bayansa an samu baitoci na waƙe na yabon abin al'ulfatu. Saboda haka kaɗan daga ciki ga wasu abu da Aliyu bin Abi Talibin yayi, yake cewa: alaika bi ikhwani safa'i fa innahum imadun idza stanjadtahum wa zuhur, wa inna qalilal ulfi khillun wa khillin wa sahibin, wa inna qalilan alfu khillin wa sahibin, wa inna aduwan wahidan lakathirun. Ce ina umurtanka da kasancewa tare da ‘yan uwa masu tace ainihin wato ‘yan uwantaka, masu tataccen ‘yan uwantaka, domin su gimshiƙai ne, jigo ne na rayuwa a gare ka idan ka nemi agajinsu da taimakonsu. Sai ce, wato ilf na ainihin kaɗan ɗin ainihin abinan al'ilfu na ‘yan uwantaka da aboki ko abokantaka, to lallai 1000 ne na ainihin abinan wato cin nasara. Wa inna aduwan, kuma lallai aboki wahidan guda ɗaya, lakathirun mai yawa ne. Idan ka samu al'ulfatu tsakaninka da mutane kaɗan, ko da ba su wuce biyar zuwa shida ba, ko 10, ko ƙasa da haka, to tamkar ka samu goyon bayan mutane 1000 ne. A yayin da abokin gaba guda ɗaya kuma kar ka raina shi, ka ɗauke shi tamkar adadi ne mai yawa na abokan gaban. Wannan magana ta Aliyu bin Abi Talibin tana nuna mana muhimmancin al'ulfatu, tana nuna abu ne da ya kamata mu yi ƙoƙarin samar da shi a tsakaninmu, domin zai taimaka mana daga nan duniya har zuwa lahira. Akwai kuma abiyat na Ahmad bin Muhammad bin Bakarin Al'abnawi, yake cewa: "Innal quluba la ajnadun mujannadatun lillahi fil ardi bil ahwa'i ta'tarifu, fama ta'arafa minha fahuwa mu'talifun, wa ma tanakara minha fahuwa mukhtalifun." Yace lallai zukata runduna ce wacce take tattaruwa wuri guda, kuma lillahi fil ardi bil ahwa'i ta'tarifu, wanda kuma wato ainihin ga Allah suke yin itirafi ba bisa soyayya fil ardi a ban ƙasa. Ma'ana, suna itirafi, suna fayyace juna, su samu sanayya tsakaninsu da juna wajen ƙaunan juna saboda Allah, kuma hakan suna yin sa a ban ƙasa. Fama ta'arafa minha, wanda suka gane juna daga ciki, to sai zan fa huwa mu'talifun, masu haɗuwa ne. Wa ma tanakara, wanda suka gaza fayyace juna daga cikinsu kuma, fa huwa mukhtalifu, sai kaga suna saɓawa. Wannan abiyat ɗin su ma suna nuna muhimmancin al'ulfa, cewa lallai idan an samu ainihin al'ulfa a tsakanin mutane, to lallai za a yi ƙarfi, za a samu ƙaunan juna, za a samu haɗin kai, kuma za a samu ɗaukaka da girma da sakayya a gun Allah. Haka Mansur bin Muhammad Al-Kuraizi, shi ma abin da yake cewa: "Fama tubsirul ainani wal qalbu alifun, walal qalbu wal ainani muntabiqani, walakin huma ruhani ta'ridu dhi li dhi, wa ya'rifu hadha dhi fayaltaqiyan." Yake cewa: "Fama tubsirul ainani wal qalbu alifun", zukata da idanuwa ba su ga alifun abokin sabo ba, walal qalbu, hakan nan zuciya, wal ainanu da idanuwa ba su zamo muntabiqani, masu mutabaka da juna ba, walakin huma ruhani, sai dai su ruhohi ne guda biyu, ta'aridu zi li zi, wanda wannan yake bijiro ma wancan, fa ya'rifu hadha zi, sai wannan ya san wannan, wancan ya san wancan, fayaltaqiyani, daga nan sai su haɗu da juna. Da haka wannan baitin shi ma ko wa'innan abiyat su ma dai malamin ya kawo mana su ne domin ya nuna mana muhimmancin al'ulfatu, cewa abu ne da ya kamata mu yi ƙoƙari mu bunƙasa shi a tsakaninmu da juna, domin zai taimaka mana wajen bunƙasa addininmu da inganta rayuwarmu. Ba mu zo ƙarshen wa'innan abiyat ɗin ba, lokaci ya ritsa mu, da haka muna iya taka birki a nan, da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiwatarwa, abin da muka yi na kurakurai kuma ya yafe mana.
Za mu ajiye a nan mu saurari darasin da zai biyo baya. Muna cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.